Matsalar rashin magudanan ruwa a wasu lunguna da sako na ƙwaryar birnin Maiduguri ya taka muhimmiyar rawa wajen haifar da wasu matsaloli, ciki har da cizon sauro da ke haifar da zazzaɓi, ko baya ga koma bayan tattalin arziki sakamakon rashin hanya da zai ba da damar shiga yankin domin yin cinikayya ta yau da kullum. Ta wannan ɓangare dai, wannan matsalar ba za ta rasa nasaba da sakacin wasu mazauna unguwannin ba da ke ƙin taɓuka komai domin tsaftace muhallansu ta hanyar hana ruwa wucewa a magudanan ruwa da ke yankunansu. Wannan dai na zama wata irin gagarumar babban matsala ce da kan haifar da tsaikon ruwa biyo bayan yadda ake rufe magudanan ruwa da shara. Wannan dai wata unguwa ce a birnin Maiduguri, ɗaya daga cikin yankunan da suka jima suna fama da koma baya, duk da dai yankin na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jere. Rashin hanya da magudanan ruwa dai ka iya haifar da komai. Mazauna wannan layi a yankin gundumar London Ciki sun yi nasarar bankaɗo wasu daga cikin waɗannan matsalolin. Hakan ya ba su damar tunanin fara tashi tsaye wajen ganin sun miƙa ƙoƙon barinsu ga gwamnati domin ceton wannan unguwar.
Kaga wannan kwaltan, tun zamanin Maina Maji ne aka yi wannan kwaltan. Tun a Maina Majin har zuwa yau ba wanda ya yi mana kwalta a area nan. Kuma na Maina Majin yanzu gashi nan, wani ma wanda bai lokacin, wani a nan ma wani lokacin ba haife shi ba, bai san cewa wannan kwaltan Maina Maji da Lambatu na aka yi ba. To yanzu hanyar nan ba ma wanda zai ce akwai kwalta.
Lokacin da muke kanana, wannan hanya ne hanyar da ta shige har zuwa Gamboru Ngala. Kafin a yi hanya na custom zuwa Gamboru Ngala, wannan hanyar ita ake bi a je har Gamboru Ngala. Sannan kuma wannan babban hanya ne a Mashamari Ward. Hanya ne wanda ya linking tun daga Abande Lawan har zuwa Sayyidina Adam, har zuwa Chad Basin da sauransu.
So mun yi requesting ɗaya ɗaya kusan guda biyar. Last request ɗinmu yau kaman 6 or 7 months back before election. Bayan election mun ƙara yi.
Yawancin mazauna waɗannan unguwannin dai na da yaƙinin samun ɗaukin gwamnati, kuma tuni gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Farfesa Babagana Umara Zulum ta bayar da kwangilar gyara wannan hanyar cikin watanni 2 da a yanzu haka aikin ke gudana.
Wallahi tallahi, duk zaɓen da muka yi da mun san mun yi zaɓe, amma yanzu ne mun san mu 'yan anguwan nan mun yi zaɓe. Alhamdulillah, da mun samu wannan din, za mu mika gwamna mu ga kuka mu ga gwamna ya taimaka ya duba wannan hanyar nan yadda ya yi wannan, ya taimaka ya yi mana wayansu ma, domin mun gan wannan gwamnati na gwamnatin talakawa ne.
Ku gabnayi ma dirizi kilzi lai ada taktuna ba ne share cizi dazi sha kansilan dia ciza daza awari lai sakira na zaura askran de fule yana jama mewaye zaura hutu do ne kwazan za ciza daza awari bari.
An manan ka sabte shiro askran dia fileji kuyero askanyana shiro bari askanyana kamande ala sha kolzu, ala watu manza boskuzu, ala kamande dudoyin sha num diwro huro sikiya ala sha boskuzu.
Nasarar wannan aikin dai, a cewar injiniya, ita ce goyon bayan da samari da mazauna wannan unguwar suka bayar wajen ganin tafiyar aikin, inda kazalika ya bayar da tabbacin aiki mai inganci a yankin.
Muna samun haɗin kai fiye da yadda muke tunani, kuma gashi aikin yana tafiya. Normally aikin yana kunshe da stage guda uku. Muna da concrete work, which is drainage work, muna da earth work, then asphalt work. So a yanzu yanda kuka zo gashi kuna ga komi aiki yana tafiya. Concrete work namu ya kai 70% completion level. So yanzu mun gama concrete work namu, za mu shiga earth work. Daga earth work kuma sai mu sa asphalt, which is the normally mutane suna kira kwalta, which is asphalt work, shine final aiki. Ba wani matsala aiki, kuma gashi nan an ce gani ya kori ji. Suna gani aiki yana da kyau ko ba shi da kyau dai, sun duk sun gani a unguwa sun gani. Muna samun haɗin kan kuma aiki yana tafiya yadda muke so.
A yanzu haka dai da aikin yake tafiya, ko ya mazauna waɗannan unguwannin suka ji da kuma hangen yadda samun hanya da ingantaccen muhalli zai kasance?
Wannan aiki da ake a unguwarmu, mun ji daɗin aikin nan, kuma ana aikin nan tsakanin da Allah, kuma mu matasa ma mun ba da goyon baya, muna aiki tsakanin da Allah akan wannan abun, saboda wannan ci gaba ne na cikin anguwanmu. Ya jima tun kan a haife mu ake maganan kwaltan nan. To gashi har yau an zo an haife mu, gashi mun zo mun samu mai girma gwamna Professor ya zo ya fara gyara mana anguwa.
Na yi murna, na ji daɗi da wannan gyaran kwalta da ake mana. Sama da shekara 15 ina sai da kifi a bayan gidan dambe, amma rashin kwalta muke cincirindo da 'yan acaɓa. Tun ana hawan mashin mai kafa biyu, in ka tashi za ka higo bayan gidan dambe, kai kaddara ma ba za ka samu wanda zai ɗauko ka ba. Amma gashi yanzu mun samu ci gaba, Allah ya kawo mana gwamna mai taimakon jama'a.
Amma a da ko za ka shigo cikin unguwar, sai dai ka zagaye ka biyo ta Tashan Bala, ko ka zagaya za ka biyo ta Kwastam. Amma yanzu ka ga gashi mun samu damar da muke shigowa ta bayan gidan damben a yanzu.
Dikeciri wani yanki ne da ke cikin anguwar London Ciki a ƙaramar hukumar Jere ta jihar Borno, Najeriya, da suka kwashe tsawon lokaci suna fama da matsalar magudanan ruwa da kuma titi. Wannan hanya ta kasance tsawon shekaru ba tare da gyara ba, wanda sai a yanzu ne suka samu sa'ar wannan aiki. Bayan kwashe tsawon lokaci suna neman gwamnatocin da suka gabata domin ganin cewa sun taimaka musu da wannan aiki. To kowane irin mataki ne mazauna wannan unguwar za su ɗauka na ganin cewa sun taimaka ma yunkurin gwamnati na inganta rayuwarsu kamar yadda dai suka buƙata?
Wallahi, wallahi, aikin gwamnati ne, amma aikinmu ne. Duk wanda ya ɗauki sharansa ya fita ya zuba a lambatun nan, wallahi za a hukunta shi.
Dukanmu za mu taru mu zamanto security anguwanmu. Kowane mutum a kofan gidan shi ya tabbatar idan har an samu bola a kofan gidan shi, zai zamanto responsibility sai ya nemi wanda ya zuba wannan bolan ko kuma ya shiga da kanshi ya kwashe.
Saboda haka mu da ke gwamnati din ya nemo mana gurin da za a tara sharan nan kuma a zo a kwashe.
Sannan insha Allah idan an gama aikin nan, ko da sati biyu biyu ne ko wata wata ne, za mu roƙi matasan anguwanmu gabaki mu mu tashi mu fitar da iyayenmu mu kwashe kwalbatin mu nan mu zubar, a kira BOSEPA ta kwashe mana.
Insha Allah za mu kiyaye wannan lambatun nan da kwaltan nan, insha Allah zai daidai.
Daga Maiduguri, Lawali Ibrahim, WTV.